Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan tattauna da matasa daban-daban domin lalubo bakin zaren shawo kan matsalar da take ci musu tuwo a ƙwarya. Kuma a wannan mako ni Shamsiyya Hamza Suleiman ne ce zan kasance jagorar shirin tare da babban bakonmu na wannan mako, Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Skyzy. Skyzy dai matashin mawaƙi ne wanda maudu'in da za mu tattauna da shi shine dalilin da yasa da yawa daga cikin matasanmu na arewacin Najeriya suka rungumi waƙoƙi a matsayin sana'a, ko in ce sana'o'in dogaro da kai. Waƙa dai yanzu tana ɗaya daga cikin abubuwan da matasanmu suke gaba-gaba ganin cewa an yi fintinkau, kowa ya zama zakaran, wato zakaran gwajin dafi kenan a cikin al'ummar da yake. Kowa burin shi a ce yau shine gwani a cikin tafiyar da yake gudanarwa na waƙe-waƙe. To masu kallon mu, da fatan dai za a gyara zama kuma a biyo mu sannu a hankali domin jin gundarin shirin namu na Zauren Matasa na wannan mako. To Abdullahi Adamu zai muna maka barka da shigowa zauren namu na matasa, Skyzy, da fatan ka same mu lafiya.
A na same ku lafiya kuma I'm so happy to meet you. Na ji daɗin samun ku.
To mu ma muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai ta kafa da kafa har zuwa gidan talabijin na Tozali. Muna godiya. To a Abdullahi Adamu, ka dai ji yanda ne wa masu kallon mu shimfiɗa dangane da irin yanda ko matasa kuke wato rungumar waƙe-waƙe a matsayin sana'o'in dogaro da kai. Shin menene dalilin haka?
To, dalili dai wasu sun ɗauka sana'ar waƙa as just normal sana'a like phone. Wani kuma ɗauke shi as business. Shi kuma rayuwa da ke gani, the way you are, inda kake haka mutane za su ɗauke ka.
Ƙwarai da gaske.
In ka ce za ka dinga yin waƙan shi na phone, people will take you as fun.
A matsayin nishaɗi.
A kuma ka ce kana son shi ka yi shi a business, yeah, people will still know you. Akwai mutane da za su san ka kuma su ɗaga ka. Musamman mu arewa mu haka nan. Muna da support da yawa. But it's just that kawai mu gayin mu ne na 'yan arewa, mu masu tasowa. Baka yi abu guda ɗaya wanda zai za a gane cewa yes, kana serious yanzu kana so ka fito waƙan ba, wanda zai sa wasu su taimaka maka. Kin ga dalilin wasu ƙalubale da muke tasu muke fama da shi kenan cikin harkan waƙa. Wani zai iya tashiwa ce ma shi zai yi waƙa yau, bai tsaya nazarin ya waƙan zai kasance ba, ina da ina za a ji daɗin waƙan, a'a shi ko ya mai daɗi.
Kuma ba sa zuwa a tantance tsaftace masa kalaman da za su furta a wannan waƙa.
Su ko su ga ya musu daɗi, ba su san ko ya mu wani daɗi ba.
An hau kiɗa.
An hau kiɗa kuma an zo waƙa, su ne waƙa mawaƙa, mu ne mawaƙa, mu ne mawaƙa. Za ki asalin mawaƙi ma shi bai ma cikin kan shi cewa shi ya iya ba ma. Yana nan is a very gentle person. Kin ga shi ma ba ki magana ya iya. Sai in ya fito the other face za ki gane cewa yes, mawaƙi ne shi.
To a matsayinka na matashi, menene ya janyo hankalinka haka tsunduma harkar waƙa?
A gaskiya abin da ya janyo hankali na, ni zan ce miki waƙa cikin jini na yake. Saboda na gada daga wajen mahaifina.
Masha Allah.
Ya mahaifina su ne old school na Hausawa.
Ɗan na gada ne ba ɗan na koya ba.
Yeah. Na gada ne babana, an ban labarin babana cewa babana shi mawaƙi ne a da.
Eh, mashahurin mawaƙi.
Amma saboda shi gidansu baban shi ya yi waƙa ya ɗau sama ba.
Shi kakanka yayi waƙa, babanka yayi waƙa. Masha Allah.
Amma babansu ya ɗagu sama ba.
Ok, ba a bashi ɗaukaka Eh.
Ya tafi sama ba.
Sai aka dan kwafar da shi.
Aka ɗagu ni kuma da aka haife ni.
Ka san wani gidan kyamar waƙa.
Eh, suna ƙyamar waƙa saboda abin da sake ƙyamar waƙa, yanayin kalaman da kake gaya waƙanka.
Ƙwarai. Ko kuma wasu za ka ga sai a ce ai maroƙa ne.
Eh, maroƙa. To ai mawaƙa ba maroƙa ba.
Ana alaƙanta su da
Tabbas. Kin gani haka na tashi na tashi ina yi ina yi ina yi har na zo na zama kamar haka. Babana ma karan kanshi ma kafin su ma san ina waƙa, so I have to make it a surprise in maida musu da shi wanda like na yi inviting ɗinsu ne kamar su zo wajen birthday nawa.
Ba zata.
Na inviting ɗin mamana, babana, yayata, ƙannena, kowa da kowa sun zo. A nan ne suka gane cewa ina waƙa.
Masha Allah.
Kuma na gode wa Allah da na suka gane ina waƙan, sai suka bani, suka ƙara min ƙarfin gwiwa, suka ƙara taimaka min da addu'a. Addu'an su ne take kare ni ko da yaushe.
Ƙwarai da gaske. To a Skyzy, ko za ka gaya mini da ka samu wannan suna naka? A cikin waƙa ce ko kuma a suna ne na matasa?
Na wata shi suna Skyzy.
Aka maƙala maka.
Is a very beautiful name. Yana suna mai daɗi ne. Na tsaya ne ni kaɗai saboda unguwarmu kowa yana yi na, ana kirana da Abba, Abba, Abba duk inda na je.
Ke suna ka cike na Abdullahi.
Abdullahi nan. To ko ina na kirana da Abba, da Abba ma nake amfani da shi. To sai na zo na tashi ina yi, ina yi, sai na ga akwai wani babba, ko in ce mai gidana, shi yana amfani da Abban nan amma na shi DJ AB. Sai wani mai gidana ya ce mu Sky Z, ya ce mu, "Abba, me zai hana ka ba ma sunanka Sky?" Sai na ce, "Me yasa zan ba ma kaina Sky?" Sai ya ce mun abin da yasa ya gani I'm always like leader among the youth. Kowa duk inda ka je lungu, Abba, Abba. Sai na ce to Da sa Sky, Sky wanda sa Sky Z, saboda duk wanda ya kira zai ji daɗin shi.
Kai na kowa ne. Shi Z ɗin ina aka samu shi?
Shi Z ne, you know, sai komai a rayuwa in za ka sa sunanka akwai kafiya da ake ƙara sa ma suna wanda yake sa sunan mutum yake daɗi. To sai na ce to da kira ni Sky wanda an haɗa da Z, sai kira sai zama Sky Z.
Da Z.
Kuma shi Sky, sky is my limit. Like sky, I'm always at top. Kuma ba, it's not that I'm pride, ina girman kai. I'm a humble person. Ba na nuna ko da ni Sky Z, za ki daɗe kina jin sunana ba ki taɓa gani, amma ran da ki gani za ki ce, "A'a, to ai da ke tunani na ba haka ki gani, kin expect ki ina ɗaga kaina." Amma rayuwa ba komai bane.
Gaskiya ne. Wanda ya ce shi shine ma ai ba shi bane.
Ba shi bane.
To a Abdullahi Adamu, shin ko za ka gaya mana waƙar da ka fara rerawa a rayuwarka?
Eh, waƙan da na fara rerawa sunan title ɗin Malo.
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 Waƙar Hausa ce ko ta Turanci?
Na Hausa ne da Turanci.
A cakuɗe shinkafa da wake kenan.
Cakuɗe. Eh, ai abin da yasa na ce Malo, kin san in Inyamuri zai kira ka Bahaushe, bare ce ma Hausa ba, sai ce ma Malo.
Ok, Igbo kenan.
Eh, eh, za su ce ma Malo.
Haka suke cewa? Ok, kai Igbo ne?
Bahaushe ne ni.
Ok.
Bahaushe ne asalin, like su suna kira mu Malo. In kin za ce ma kai Malo, like kamar baka san me kake yi ba.
Ok.
Yawwa, to sai na yi amfani da wannan kafiyan da suke kira mu da Malo ɗin nan. Sai na name ɗin shi title of song na. To I think ko su suna jin waƙan yanzu, Malo Malo da suke kiran mu nan suna zagin mu da shi, sai na sa shi a waƙa yanzu ba su iya kiran malam ba, a'a, din da suka ce Malo kamar title ɗin waƙa na wani.
Haka ne.
Yanzu ka kira ni Malo, zan ce ma title ɗin waƙa na wani, ka je ka duba za ka gani. Yeah.
To ko za ka rera mana waƙar?
To. Baby, let me be all over. Me go put in order. I wanna drag it, come closer. Come closer. True me no go pick any caller. I don't wanna follow another. And me and you forever. Forever. Oh my baby, so gani. Nisanki ne ya kama ni. Ke nake ra'ayi. In kika bani ya zan yi. My love, make I call you my love. I wanna savage you like a Weezy baby to a we go my love. My love, make I show you my love. I wanna savage you like a Weezy baby to a we go my love. Dama ne, a sanki, ki bani dama ne, dama, dama, be my mama me, baby, be my mama me, mama. That's how the song is.
Masha Allah, to Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin.
Shi wannan waƙa ka yi shi ne a faifan bidiyo ko kuma a kawai dai sautin murya ce?
Ko a sautin murya na yi shi.
Ok, baka fidda shi a faifan ba, ka ɗora a irin shafukan sada zumunta su YouTube?
Ban ma fidda shi ba. Ban ma cire waƙan ba ma tukuna.
Allah sarki, to Allah Ubangiji ya fito da ita lafiya.
Amin, amin.
To a Abdullahi Adamu, a matsayinka na matashi, a yayin tafiyan nan taka, ko za ka gaya mana irin abubuwan da ka ci karo da su a rayuwa?
Gaskiya na ci karo da wasu abubuwa da yawa wanda ba zan iya cewa kuma sai dai ƙara gode wa Allah, saboda in ya zo da daɗi mu gode wa Allah, in bai zo da daɗi ba ma muna gode wa Allah. Ƙalubalen da na kasa like yake faruwa da ni wani lokacin a ɓangaren waƙa na shine na tashi a unguwan da like ina yin waƙan, amma mutanen da nake zama da su ba like ba sa believe ɗin nan cewa yes, I can be somebody ba. Ni kuma na riga na yarda da cewa Suna raina fasaha na.
Raina fasaha.
Ni kuma ni na yarda da kaina, saboda an ce if ba wanda ya yarda da kai, kar kai ka yarda da kanka.
Kanka, ƙwarai.
Yes, sai na yarda da kaina, na ba ma kaina ƙarfin gwiwa cewa yes, I can do it.
Nake yi, nake yi. To wani lokacin na zo, like ina son yi waka, kamar ma gashi yanzu hakan nan, I got so many songs to drop, amma saboda challenges da muke facing rayuwa, kamar studio session yana mana wahala a matsayin Yana mana wahala a matsayin upcoming artist.
Buga waƙa.
Dole dole sai wani lokacin.
Tsada ne ko menene, ko wahala suke irin na samuwa a unguwa ko makamancin?
Kai. Yana da tsada ne gaskiya, yana da tsada ne, saboda akwai inda zaka je ka ce zaka yi waka yanzu, in baka biya su wannan price din sun nan ba, they don't care about your talent.
Kamar nawa suke caza?
Like ni yanzu na haka nan na yi waƙan Malo ɗin nan da na ce miki, na yi 300,000.
Kawai yini ɗaya ka zo aka yi waƙa ka biya?
Kawai yini ɗaya na aka kiɗa, aka samun kiɗa, na yi waƙa, spend 300,000. Saboda me yasa? Dan in yi shi ya yi kyau. Akwai wanda za su ji su ba da 50,000, 100,000 su yi, amma wani aikin da na ga dama ake. To in kana so kuma ka san me kake yi, dole you can start investing on yourself.
Za a ba komai hakkinsa.
Tabbas, kafin wani ma'aikanka ya taimaka maka a rayuwa, sai kai ka fara tashiwa ka taimaki kanka.
Kai wa kanka sadaukarwa.
Yes, kafin wani sai ce, to wannan ina ji ya kamata a ce in taimaka mu. Amma kana zaune, ba wanda zai ce zai taimaka mu.
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne. To a matsayinka na matashi har ila yau, Abdullahi Adamu, a cikin kuna da wata ƙungiya ne ta mawaƙa na yankin ku, ko kuma tukunna ba ku kai ga shiga ba?
Kin san shi ƙungiya kama ce group, record label, ba ni da wani record label, amma ina da group wanda na ce miki, like it's not a record label, shi ba record label ne, group ne wanda even you myself, you can be part of the group. Name of this group, E Get Why. Kin san shi komai a rayuwa yana da reason. So everything for life must have why. So slangs na kenan, ka ji Skyzy sai ya ce ma "E get why." So E Get Why family, in ka everybody, long as you love my music, kana son waƙa na, kana so na, kana yi na, you are part of the family. But I love, ni gaskiya zan so a ce ni ma na samu ɗaukaka wanda a ce manya na su taimaka min, su sa taimaka musu tamun hannu domin zuwa wani waje ni ma.
To a Skyzy, ka san ita waƙa hanya ce ta isar da saƙonni daban-daban. A duk inda kake so saƙon ka ya kai, zaka iya yin shi ta hanyar waƙa, ko baya ga sana'ar ma.
Tabbas.
Shin akwai wani abu da aka taɓa maka wanda ya ɓata maka rai, ko kuma a'a ya zame maka ƙari a zuciyarka har kai amfani da waƙa wajen isar da wannan saƙon naka, kuma saƙo ya isa, ko a ɓangaren soyayya ko wani abu makamancin haka?
Kamar yadda ke gaya, guda biyu nan dai na same shi a ɓangaren soyayya, kuma na same shi a ɗayan ɓangaren. Ɗayan ɓangaren, the most thing, ni ba ɓata min rai, saboda ni abin da mutum yake tunanin zai ɓata min rai yakan faranta min rai, saboda na san yanayin ɗan adam. Mu ma muna ma Allah laifi ya yafe mana.
Kana da fahimta.
Yes, akwai time ɗin da za a kira ni, distance ɗin show ɗin zai yi nisa, zan tashi taka. Wani lokacin ban da transport, zan taka in ji show ɗin. Idan na ji, sai kuma a kima bara ma san da ma ni ba za a manta da ni.
Ba za a biya ka ba.
Ba za a ko kira na ma yi performance ba yi performance, kuma sun sani, sun san, amma saboda sun ga lokacin, like in dai zan samu space in performance a wajen, yes, taku wanda na yi na zo, ai baran taka in koma ba. So su suna son da na taka na zo, suna so su gana taka na koma. Ni kuma abin yana ƙara min ƙarfin gwiwa. In na zo ban samu ta na ban yi performance ba, sai in farin ciki, sai in kwantar da hankali na, sai ce to haka haka Allah ya kaddara, ba zan yi ba, in ban yau ba zan yi gobe.
Ko ba zan
Shi kuma ɗayan ɓangare na ƙalubale na.
Kuma hakan zaka taka ka koma?
Haka nan taka in koma, ba damuwa. Na je gida, kai wani lokacin ma da Asabar yayi, mahaifiyana ta ce a wanke min kayana na zuwa show, saboda mahaifiyana ba ta wasan, like da ta ji an ce min yau Sunday, ta san zan je show.
Ina sani.
Za ta sa ƙanina.
Lahadi kake?
Duk ranar Lahadi sai na je inda na samu space in yi performance ko dan a sani. To da ranar Asabar yayi, za ce kanwata ta mun wanki.
Uwa uwa kenan.
Shi yasa gaskiya na san mahaifiyana sosai.
An ce uwa uwa ce, ba kowa ke amsa sunan ba.
Gaskiya. Wallahi.
To Allah ya kara mata lafiya.
Amin.
To a Skyzy, baka gaya mana ba, ka taɓa yin waƙa na soyayya kai tsaye ga wata wacce kake ganin kana so saƙo ya isa gare ta?
Kai, gaskiya ba da ɓoye miki ba, ban taɓa ganin ko mace wanda da mata waƙa ko a ce like ta kwanta mu a rai ba tunda nake, tunda aka haife ni. Haji ban taɓa soyayya ba.
Baka taɓa soyayya ba?
Ban taɓa soyayya ba.
Da sauranka. Shekarar ka nawa a duniya?
Gaskiya. Ina shekara 25 yanzu, amma ban taɓa soyayya ba.
To Allah ya haɗa ka da ta gari.
Amin.
Ita kuma mahaifiyarka fa, ka taɓa yi mata waƙa?
Mahaifiyana na mata waƙa, tana nan a cikin album ina, tana zuwa.
To, ko za a iya ɗan rera mana ko da baiti ɗaya ne?
Sure. Good. All right. I will make you smile, oh mama. And I will make you smile, oh mama. Me, I will make you smile, oh mama. Mama na gode. You carry me for belle, you dey treat me for 9 months, oh. After when you born me finish, na so you treat me, make I go school, oh. Na so I finish, na so me I start this music, oh. Mama, it no be you who I be today. It no be you who I be today. Mama na gode. Ta ya zan yi in babu ke? Allah na gode. Mama na gode.
To, masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara basira ya kuma ƙara mata lafiya.
Amin.
To, masu kallon mu, da fatan kuna nishaɗantuwa a cikin wannan shiri namu na Zauren Matasa wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare da babban baƙonmu Abdullahi Adamu wanda aka fi sani da Skyzy, wato matashin mawaƙi. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutun wato rabin lokaci. Idan mun dawo, shirin namu zai ɗora, a dakace mu.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @TozaliMagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @TozaliTV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, idan yanzu ake kasancewa da mu, ana kallon shirin wato Zauren Matasa ne, shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman da kuma babban bakon mu Abdullahi Adamu wanda aka fi sani da Skyzy, wato dai matashin mawaƙi. Skyzy, shin a cikin waƙoƙinka wacce ce bakan damiyarka wacce ana ji an san cewa wane ne?
Eh, gaskiya bakan damiya na shine wani waƙa da na yi hau challenge ɗin, ana kiran waƙan Namiji. Na hau challenge ɗin. To waƙan nan shine wanda ya kai ya kawo, wanda yanzu da an yi playing ɗin da ka ji muryan aka ce yes, Skyzy ne.
Wato ka hau kan waƙa.
Na hau kan waƙa, amma da verse nawa ba nasu ba.
Eh, mawaƙi yana yi, kai ma kana yi kenan ko me?
Yes.
Amshi kake kenan?
Ba wai amshi ba. Like kaman ka yi waƙa sai ka za ka yi ajiye open verse, sai ka ce za ka yi challenge domin ka gwada talent, saboda akwai mawaƙa da yawa.
Kowa ya ƙara nashi.
Kowa ya ƙara nashi. To sai na ƙara nawa, to nawa sai ta zo sai ta yi matching.
Ta zo da zafin.
Ta yi daidai. To which is ina gode ma LSV, saboda da ba din LSV Ba wai LSV bane mai waƙan.
Shi ne mai waƙa?
LSV shi da na yi waƙan na yi posting din shi Sai ya reposting din shi, shi kuma Diesel sai ya gani.
A gurin shi. Masha Allah.
Diesel da ya gani kuma ya mu repost, which is kuma that make me ya ƙara ɗaga ni. Wannan repost ɗin ma wani abu ne ma farin ciki wanda za ka san cewa kana yin abu an san da kai. Kamar wani waƙan da DJ AB ya yi, Lalata ko, da shi da Sele da Ado Gwanja, shi ma na san na mai remix har DJ AB ya reposting ɗina, kuma shi ma na ji daɗin shi sosai. Ya nuna min cewa abin da nake yi Suna tare da ni.
Suna tare da kai. Suna ƙarfafa muku gwiwa a matsayin ku na matasa.
Tabbas.
To, za ka rera mana ta ɗaya da ta biyu waƙan Namijin da kuma ita wannan ta biyun da ka ambata.
To, shi namijin ya kasance kamar haka ne. Omo, na him dey call, no be ma bebe, na person wey dey born. Kind of person like see for your front. Omo, na man wey know what's up. We make you first in the class, namiji. Marry you and then keep you for house, namiji. Tell you funny things wey go make you laugh, namiji. But at the end you go cast, namiji. Na who be man of the house, namiji. Mama man of the house, namiji. Wey dey always make you proud, and for your matter he dey act like a tout. Who dey call you Mona Lisa, Baby Lisa, kike kiran shi da ɗan kwalisa. Kanki aka kira shi da ɗan iska, amma kuma bai damu ba sai ya ci fiska. Wannan shine namiji. Wannan shine ake kira namiji. Wannan shine namiji. Wai ta ya zaka haɗa mace ma da namiji?
Babu.
Babu, e get why.
Ni ma na ɗana kenan.
Eh, ya kamata ki ɗana.
To, sai kuma waƙa ta biyu da ka ambata ta kace ita ma ka wato tofa naka albarkacin bakin.
To, waƙa na shine "Baby Joe, baby Joe, I no feel like girl, you give me joy. And if you leave me, I no get joy. Oh girl, I no want make my heart is spoil." I say Joe, baby, baby, let's make a family. You are the only one. Shorty girl, I want you close to me. She so sinadar daure ki bani babu ke ya zan yi ne. Ya zan yi. I say ya zan yi ne. Ya me and you for life, make it be my wife. And na da ke kina da ni. Kina da ni soyayya. Yeah, ah, soyayya, yeah, ah, that's the song.
Masha Allah, masha Allah, to Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin.
A wato Skyzy, wani kira kake da shi ga matasa ma wanda suka rungumi wannan sana'a ta waƙa a matsayin sana'o'in dogaro da kai? A taƙaice, wani kira ko jan hankali za ka yi musu?
To, jan hankali ko kuma shawarar da zan ba mu mawaka yan uwana masu tasowa, cewa duk abin da ka san kake a rayuwa, ka tsare da guda biyu: ka riƙe gaskiya, kuma kar ka sa ha'inci A cikin lamarinka.
a cikin lamarin. Ƙwarai da gaske.
Dan duk abin da kake, inda kana da gaskiya, kana open person, kowa zai so rayuwa da kai.
Ka san Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
To, ni yanzu ke za ki gaya ma wasu, ni yanzu ban san na wasu nan. Wasu kar ka gani abin da wani yake yi ka ce za ka yi, ko kuma idan ka ya kai kan na wani.
Shine hasada.
Shine hasada.
Idan Allah ya ba wani, ka ce me yasa Allah ya bashi ne bai ban ba?
Yawwa, hasada kenan.
Hasada ne. Da Allah kake ma ba da wannan mutumin ba.
To ka gani. To, duk abin da kake yi, ka kwantar da hankali, ka ci gaba da yi. Karka duk wanda ya ce maka bari, a'a, ina in dai muddin ka sa gaskiya da open mind.
Kuma ka san abin da kake yi abu ne mai kyau.
Yawwa, abu ne mai kyau.
Ka san akwai matasa masu taurin kai.
Tabbas.
Wanda zaka ga sun karkace, sun san a karkace suke, amma an ce dawo hanya ba za su dawo ba.
Tabbas, yanzu akwai mawakan da zage suna taso, amma su ne za su je wajen malami kaza, wajen kaza, ko dan su sun yi, amma zaki ga duk sun gama yi, amma ba za su kai ba. Duk abin da aka ce Allah ya ce ma ba za ka yi ba, ba za ka yi ba.
Of course.
Da abin da ya ce ma kuma za ka yi, za ka yi.
Sosai.
So ni ne dan abin da nake, duk mutum ka dai kasance mutum mai haƙuri.
Ko kaga ana zage-zage ko ana kalmomin batsa ko ana shiga banza a hawan waƙar.
To kin gani.
Askin nan na rashin da'a.
Aski. To kin ga da ina dada, ina tara gashi, ina dada, amma sai mahaifiya ta ce mun ta ce mun in dai kana so ka yi waƙa, kana so baka izinin waƙa, to ban so ka aje irin askin iska ne, saboda mutum da ya ganka ma kawai complete Ba dress ɗinka ma yake so ba, kai yana so ya ji abin da zai fito daga baki.
Allah ya shirye Ya san ba cikakken mutum. Ƙwarai da Kalmomin bakinka.
To wasu su sun ɗauka daga dressing ne.
Kuma ana so ka ɗabi'antu da kalaman bakinka.
Mutum ma zai ji daɗin taimakawa.
Kwarai da gaske, yanzu mutum zaka ga yayi shiga na rashin kamala, kuma ya zo yana maganganu, sai a maganganun an ji maganganun arziki ne, sai a ce la, ashe bani daman mutumin kirki.
Tabbas. Sai ki dace ma ai shi ma ɗin musulmi a wani a'a.
Ashe daman mutumin kirki ne.
To kin gani. Da su nake da ban manta ba, ba ko ina nake zuwa ba.
Kana jin kunya.
Ina jin kunya.
Ka gani.
Amma tun da na zo na cire yanzu nan.
Yanzu ka ganka ustaz da kai, masha
Yanzu wani gana bare ma gane ni mawaƙi wani.
Kwarai da gaske, gashi na gashi shiga ka ta kamala ta mutunci. To ai haka ake so.
Haka ake buƙata.
Tunda kaga matasa dama su ne manyan gobe.
Tabbas.
Idan har al'umma, in matasa suka gyaru, ai al'umma ta gyaru. In matasa suka lalace, al'umma ta lalace.
Al'umma ta lalace, gaskiya.
Kwarai da gaske. Kuma duk wani mawaƙi da ba ma duk wani mutum da ka gani ya shahara, da haka ya fara. Ba wanda rana ɗaya daka tsalle ya tafi matakin ƙarshe.
Ai ba Sai ka fara daga farko, musamman ma kamar mu mawaka.
Sai ya fara daga na farkon.
Kin san yanzu ni kamar ina zama a nan ɓangare na Nasarawa State, amma na yi shekara 4 ina waƙa, ba wanda ya mun ya kula ni a Nasarawa State.
Kana ta abun.
Ina ta abuna, amma lokaci ɗaya sai gashi mutanen da nake roƙon su ya daga wani gari can sai ki ga an kira ni, kamar mutanen Kaduna.
Allah ya ɗaukaka ka. Kaji.
Diesel.
Arzikin naka ba a gida yake ba.
Ina godiya gaskiya, gaskiya ba na iya cewa yi na bane.
Kana zuwa bukunkuna kenan.
Ina zuwa biki, ko yanzu ko kin tashi aure, can invite me, I can come perform for your wedding.
To babu matsala ba Mishkila in maka ta Yarba ta Larabawa ko.
Insha Allah.
To a wato Skyzy, mahaifiyarka mace ce wata za a iya cewa ta cika uwa.
Tabbas.
Domin kuwa ta baka gudunmawa 100%, ta ƙarfafa maka gwiwa, hasali ma ta baka gudunmawa a rayuwa wanda ba za ka manta da shi ba, har ta kai ga kana alfahari da ita a cikin al'amuranka.
Tabbas. Gaskiya. Tabbas.
Wani kira za ka yi wa iyaye, musamman ma mata ko kuma maza da matan ma, wajen ganin cewa sun janyo 'ya'yansu a jiki sun kuma ƙarfafa musu gwiwa? Ka san shi matashi in ya ƙwallafa abu a rai ko gida ba yanzu da farko da ai ka ce kana tsoron yadda za ka furta cewa kana waƙa.
Sai ya yi. Ina tsoron furta musu.
To yanzu a lokacin da ka ƙwallafa nan cewa za ka yi, inda ka gayyace su bikin cika shekararka, a lokacin da sai ah kaza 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 fanɗarewa za ka yi, ƙarshen ta ma ka gudu ko kuma ka daina kwana a gida saboda kana son wannan waƙa kuma kana son iyayenka, amma za ka gwammaci ka jingine su ka je ka cika burinka sannan ka dawo, kuma menene zai faru ya faru.
Tabbas. Gaskiya, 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 gaskiya. Tabbas.
To amma mahaifiyarka sai ta janyo ka a jiki har ta yi amfani da hikima wajen gyara maka kuskurenka wannan askin da kake yi. Kaga wannan babban ci gaba tunda yanzu da wuya ka ga matashi wanda yake wannan irin waƙe-waƙe, musamman hip hop ɗin nan, ka gan shi da shiga ta kamala irin taka.
Tabbas. Gaskiya.
Ko da zai shiga to sai fa ka ga ɗan wani kurakurai a cikin ka ga lam'a a cikin tafiya.
Gaskiya. Sai kin ga kwashe different things dai.
Ka fahimta ko?
Tabbas.
To wane kira za ka yi wa iyaye dangane da wato irin shiga cikin lamarin 'ya'yansu da kuma ba su gudunmawa?
To, kiran da nake ga iyaye mata cewa duk abin da kuga yaran ku suna yi, ko kuma ce mu 'ya'yan ku muna yi, in kun ga har ya burge ku ko kuma kun ga cewa bai saba muku ba, to ku taimaka kuma ku cika mana burinmu.
Mm. Mm.
Saboda wani lokacin kai yaro burinka bari taɓa cika ba a rayuwa sai iyayenka sun taimaka mata. Mu burin da muke so a wajen iyayenmu cewa su taimaka mana sai sun yadda.
Kuma sai sun aminta da
Tabbas in iyayenka sun ce ba sa so kai waƙa, fine. Komai ya kake son yin waƙa, inda iyayenka sun ce ba ka so kai, advisable ka bashi.
ko kafi zabiya murya.
Ko ka fi kowa iya waƙan, iyayenka sun ce ma ba sa so kai waƙa, shawara ɗaya, ka bashi.
Mm.
Dalilin da yasa in ka ce ba za ka bari ba, za ka ci gaba, zai iya ɓata musu rai.
Mm.
Kuma an ce fishin Allah na tare da fishin iyaye.
Ƙwarai da gaske.
To duk abin da zai sa iyayenmu su ɓata rai akan mu ba ma san shi. To su ma iyayenmu mata su ma wani lokacin su ringa la'akari da abin da muke yi.
Mm. So.
Yes, musamman da duniya ta canja yanzu na cikin biyu ne.
Mm.
In kin yaro bai yi sana'ar waƙa ba, zai ce zai yi yawo.
Yawo.
Yawu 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 hakan nan, eh, harkan damfara.
Yahu harkar damfara kenan. Ya salamu.
Kin ga da abun yana abun inyamur, yanzu gashi ya zo fara touching ɗin Hausawa mu.
Oh, ikon Allah. Wato ita dai wannan waƙa ne ta zama wani wajibin farilla a zuciyar matasa.
Wallahi gaskiya, saboda kaddarar mu kenan.
Ƙaddarar ku kenan.
Kin gani yanzu nan lokacin ban ta mata ba sai nake ƙarami da na tashi tasowa ina serious a waƙan, sai na ce a'a, ina ya kamata in samu sana'a.
Ikon Allah. Mm. Kana shekara nawa ka fara waƙa?
Ina shekara 22 na fara shiga studio, amma tun ina 15 na fara san yeah, niyya cewa ina so in yi waƙa.
Mm. Ka fara. Ka ɗauki aniya, ƙudurin niyya.
So haka nake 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 nake. To amma sai na ga cewa yin da nake yin direct ba zai taimake ni ba.
Mm.
Dole sai na nisanta da iyayena da abokanaina na shekara 5.
Hmm.
Na je ina koyon sana'a hannu saboda ko abin da zai taimake ni nan gaba.
Mm.
To da na fito ɗin ina sana'an fenti na gida da decoration, wallpaper, different kind of interior.
Wace sana'a kake yi? Mm. Mhm.
Ina posting ɗinsu a social media.
Ai ko kana da sana'a mai kyau.
To ina ji na mun freedom ɗina shekara 2 da suka wuce.
Masha Allah.
To ana mun freedom ɗina sai na ce to yanzu.
Amma baka saki aikin na sana'ar taka ba ne.
A kai ai ko na zama celebrity, albishirinki.
Goro.
A zan ga wannan ina saboda in dai bashi ko I have like ban da wani game ɗin koyan shi.
Ana nan dai ana goga fentin nan, masha Allah. Ka ga yanzu misali kana waƙar a cikin waƙan Allah ya ɗaukaka ka ka gina tamfatsetsen gidanka, sai dai ka ce magina su gina, za ka shafa fenti kana.
Ni zan a dama ni zan yi fentin gida da kaina, ni zan yi fentin.
Masha Allahu. A a a a.
In kuna buƙatar fenta ma za a ƙara ƙira.
Ai ranar da za ka yi, me zan ce? Ranar da za ka buɗe katafaren naka gurin buga waƙar. Mu ma sai mun zo an goga mana fenti an rubuta mana Skyzee a dubu.
Tabbas. Tabbas.
Gaskiya ne. To muna matuƙar godiya Abdullahi Adamu Skyzee da wannan gudunmawar da ka ba mu a cikin wannan zaure namu na matasa. Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin.
Ko kana da wani saƙo na ƙarshe da za ka isa?
Eh, ina da saƙo.
To a gurguje saboda yanayin lokaci.
To saƙona shine dan Allah, ni yaro ne mai tasowa.
Mm.
Kar ku gani kun gani a gidan talabijin ku ce na yi bulo, na yi bulo.
Kar ku gan shi da gemu, yaro ne.
Yaro ne ƙarami ne, tsawon ƙafa ne, kuma ina buƙatar support.
Tsawon ƙafa ne. Mm, gaskiya. Mm.
Duk wanda ya ga zai taimaka min, za a je shafina na Facebook da Instagram.
Mm. Wajen kiran ka kenan ko su bukukuwa ko wani abu makamancin haka ko?
Eh, you can text me on TikTok, on Instagram, insha Allah.
Mm.
Ni ba wai irin celebrity dan kai message bare ma reply ba.
Kuma kai kullum kullum ƙofa ka a buɗe take na amsa gayyata.
Ƙofa na buɗe ko da yaushe.
To Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin. Amin.
Muna godiya matuƙa, Allah Ubangiji ya ƙara basira. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu wato naɗe tabarmar shirin namu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in a cikin shirin namu na Zauren Matasa.